Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Ga waɗanda suka tare mu a yanzu, muna gabatar da Gishirin Ma'aurata ne daga nan Afirka TV3. Gishirin Ma'aurata shiri ne da yake tattauna matsaloli na zamantakewa da kuma lalubo hanyoyin magance waɗannan matsaloli. Yanzu kuma mun dawo domin mu ɗora akan matsalar da muka fara tattaunawa kafin tafiya hutun rabin lokaci. Muna tare da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Dakta, muna maka lale marhabin.
Na gode sosai ƙwarai da gaske.
Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan matsaloli na zamantakewa da kuma abubuwan da suke kawo saɓani ko kuma suke haifar da wannan matsaloli. A cikin malam mun zo kalmar soyayya, faɗa ma mace ana santa ko namiji ya faɗa ma mace yana santa. Sakamakon da aka ba da na farko, malam, yana da matuƙar ban mamaki. Mutum 100 da aka haɗa aka ɗauka a matsayin aina ko a matsayin samfuri da za a yi gwaji, alƙaluman sun nuna bai ma kai kashi ɗaya, kusan rabin kashi aka samu a cikin 100 zan ce.
Eh, ba rabin kashi ba.
Ina.
0.1 aka samu.
Auke tofa.
In ka ce rabin kashi a cikin 100 ya zama 50 kenan ai.
50 kenan. Ok, lalle fa.
To a cikin mutum 200 mun san muna da mutum ɗaya
Wai.
tallin jal. Saboda haka percentage ɗin ya kai wato sifili sifili fasil kamsa, wato zama akwai 0.5 ne aka samu a ciki wanda yake da'iman in ya zo kawai ko da yaushe ne.
Hamsa, na'am. Eh. Five, na'am. Wai. Eh, ana faɗa musu. Matar za ta kalle shi ta nuna mai cewa tana son shi, ta nanata mai.
Eh, ta ce tana son shi, tana abin nan.
Eh, amma da aka zo ɓangaren mata kuma aka rasa wadda ko da irin a ce maza.
Mata ce gashi maza ga mijinta ko da yaushe in ya zo yana nuna yana ƙauna. Bil munasaba nan a wata jiha nan in an wuce Zamfara, tsakanin Sokoto, Zamfara da Kebbi, to mun yi wannan mata zalla muka wa, kuma wannan a aikace muka yi mata 500.
Na'am malam. Na'am. Eh, nan dai area dai, na'am. To. Na'am.
Na ce to kowace matan kowanne suka kawo wayoyinsu, muka zaɓi mata goma goma a cikin kowane kashi.
Na'am.
Sai muka ce to kowace mace ta rubuta wa mijinta cewa tana ƙaunan shi ko wani kalma dai mai irin wannan, sai mu ga abin nan da za a yi da shauransu, amsan da zai dawo da ita shauransu.
Na soyayya. Irin amsar da zai dawo da ita. Na'am.
To a nan ma mun sha abin mamaki ƙwarai da gaske.
Akramakallah, na'am. Na'am.
Mun samu mutum ɗaya wanda ta yi ta yi ta kira shi,
Ta tura saƙon, saƙon ya ƙi zuwa.
ta tura saƙo bai samu su gaba.
Na'am.
Daga baya ta nemi wani waya ta kira. To shi ne kawai zai ce yana ɗauka ya ce masoyiyata ya aka yi kaza da kaza. To wannan in kaga irin alfaharin da ta yi da jin daɗin da ta yi a wannan lokaci, saboda a gaban su duk sauran matan mijinta ya ɗaga ta, ya ɗaga darajanta, ya kuma ya san ma a ina take ba.
Allahu akbar.
To saboda haka akwai matsala.
Gaskiya.
To muka zo kashi na biyu, tambaya a cikin kashin mutane kashi na biyu daga cikin 100 ɗin, su ne muka yi sa'a aka samu mutum 5 daga cikin mata suka ce mazajensu suna gaya musu cewa suna ƙaunansu, wato ba da'iman ba, amma dai mafi yawan lokaci suna gaya musu.
Na'am. Suna.
A cikin mata muka samu mutum 5, a cikin maza kuma muka samu mutum 6 suka ce eh, su matansu a yawancin lokuta suna gaya musu, suna aika musu saƙo na soyayya da shauransu.
Na'am.
Idan an samu wannan shi ma kaga muna da mutum 11 kenan a cikin mutum 200 waɗanda suke so da dama suna gaya wa mutanensu. So a nan muna da kashi 5.5 bisa ɗari na al'umma mutum 200 wanda suke nuna ƙaunan junansu, suna gaya wa junansu suna son su.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
A kashi na uku su ne wanda sai nadiran, sai in akwai wani matsala. Ka san akwai soyayya, natural soyayya ta ɗabi'a.
Na'am.
In matarka ba ta nan zaka ji kana ƙaunanta, mijin baya nan ya tafiya na je da ƙanan shi.
Na'am. Sai ta ce. Na'am.
Haka nan in matar ba ta da lafiya mijin zai je yana ƙaunanta.
Na'am.
Haka nan shi ma idan bai da lafiya ta tana ƙaunan shi. To irin waɗannan halaye ɗin shine aka samu mata 10 suka ce mazan su suna nuna haba-haba da su da nuna ƙaunansu da kuma faɗa musu suna ƙaunansu, don suna ganin ba su da lafiya ne ko kuma sun yi tafiya ne yanzu suna kewansu da shauransu.
Lillahi wa inna ilaihi. Na'am. Eh, ko kuma na'am.
Kuma muka samu maza 8 wanda su ma suka ce matan suna musu haka. Kaga an samu akasi a nan.
Eh, ƙwarai tabbas.
Ban san me yasa aka samu akasi ba, ya kamata adadin matan ya fi maza, don ko rashin lafiya kake yi, matar da kake tare ta fi tausaya maka kan in tana rashin lafiya kai ka tausaya mata.
Mm.
Ban san saboda ko zuciyar ne.
Eh, amma malam kusan cikin abin da zai sa a samu akasi, sau da yawa rashin lafiyar namiji in dai ba abin ya ci ba yakan jure kada shi ya kwanta a matsayin shi na ubangida. Da haka rashin lafiyar maza ta zama ita ce 'yar kaɗan, rashin lafiyar mata ita ce mai yawa.
Ok. Eh, ya fi ɗan yawa da shauransu.
Idan ko da shagwaba ce ta ɗan tashi ta haɗu da ciwon kai kawai sai ta ji ba ta da lafiya.
Eh, haka ne, ko da ɗan ciki ne take da shi ma nan da nan ina laulayi ina kaza, kuma yakan tausaya mata.
Eh, yawa laulayi yawa. Eh, to amma shi yakan ji ciwon ya jure, wani wataƙila ma sai ya fita ofis ko waje ya sha magani kada ma su samu kariya. To ina ganin in na yi in karambani nawa ya fito.
Ok. Eh, namiji yayi yana ƙoƙari ƙwarai da gaske ta wajen wannan.
Na'am.
Wannan shine ya zama ai ƙawwama ɗin akan mata.
Eh, Allahu akbar. Na'am.
To mun samu mutum 18 dai a wannan sashi, wanda yake alƙalma sun bamu kashi 9% na masoya su ne wanda suke wannan a lokaci zuwa lokaci.
Mm. Eh, na'am. Can ba a rasa ba.
Eh.
Can ba a rasa ba suke yi. Na'am.
To amma wanda abin mamaki, wanda gaba ɗaya suka ce bayan aurensu kalman soyayya ta fito daga mijin ko ta fito daga matan, abin shi ma zai baka tsoro.
Mm. Mm.
Sai da muka samu mata guda 84 suka ce tun dai bayan so na cewa mijin ya ce yana so aka ɗaura aure, to kalmar so bata ta suka fito a bakin shi ba.
Inna lillahi. Mm.
Mata suka ce mazaje 80 da mata 84 suka ce mazajensu ba su ƙara ce suna ƙaunansu ba, wani abu da suke fata dai na baki ne.
Mm.
Ma'ana ka san namiji na abu sai dai ya nuna yana so ta hanyar aiki, misali ya dan so mata wannan, ya dan so wannan, eh, amma dukan nuna so, amma ya fito da baki ya faɗa yana mishi nauyi.
Ya nuna. Mm. Mm. Ɗan gift haka, eh ƙwarai. Mm.
Wannan kuma san me yasa maza abin yake musu nauyi ba. Abu na gaba, mun samu kuma maza su kuma suka ce mata, wato maza 86 su kuma suka ce, kaga akwai an samu akasi, maza 86 suka ce su ko matansu ba sa ce tunda aka yi aure ba su taɓa sake ce musu suna son su ba.
Mm. Mm. Eh, a nan matansu ba su. Mm.
In ka haɗa 84 da 86 zai baka 170.
Wai.
Ma'ana a cikin mata 200, maza, a cikin haɗin maza da mata guda 200, mutum 170 daidai ba san me soyayya ba, ba kalman soyayya.
Mm. Eh, na'am. Mm. Abu.
Kuma da baki ake samun abu, ko faɗa za a yi ai da baki ake yi.
Mm. Eh, sosai tabbas.
So soyayya in za a fara ma da baki ake yi.
Mm.
To dan me ba za a samu wannan kalmar me mai nauyi a cikin shi? Manzon Allah sallallahu alaihi ce idan kana son mutum ka je ka same shi ka ce mishi inni uhibbu, ko baka san shi ba, ka same shi ka ce mishi inni uhibbuka fillah, uhibbuka fillah, ina son ka don Allah.
Kafsa. Na. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To ina kuma ga matar da ka je ita ce uwar 'ya'yanka, ita ce kaza, ba ka iya gaya mata kana son ta ba.
Akwai matsala gaskiya.
Wata ran ban san da baki ba a cikin gidana.
Na'am.
Ina shigowa kawai nake sai na fara irin barkwancin nan.
Mm.
Ina rabin raina ina shigowa ban ji alaman akwai, ban ji kanshi ya tunnuƙe wurin da shauransu ba.
Na'am, eh, kawai.
Ita kuma akwai baki mata da su manya sun shigo, sai ta ji kunya.
Batun girki. Eh. Allah sarki, na'am.
Sai ta yi ƙoƙari ta fito ta gaya min akwai baki, akwai baki. In ce akwai baki? Su baki ba ai gara gaya musu ga yanda ake soyayya.
Gaskiya ne, na'am.
Eh, in shigo ce a an yi baki, barkan ku da zuwa. Na ce rabin raina ya bakin kuma ban ji an sa turaren wuta, an sa kaza, an sa kaza. Ko da su ba za su ba, ai lokacin dawowa na ya kamata a saka. Ma'ana dole ne ka zama cewa kana ɗebe mata kewa, kana faɗa mata kalmomi.
Kewa gaskiya ne. Na'am.
Ita tana zaune ne a cikin gida.
Mm.
In ka ƙi, WhatsApp zai ta koya mata, Facebook zai koya mata.
Tabbas.
Za ta je tana ta maganan so don za ta ji ana yi, so kuma za ta ɗauka.
Gaskiya ne malam. Mm.
Ita ma za ta samu waye za ta yi da shi.
Na'am. Tabbas haka ne.
In gani? Ke kuma in ba kya gaya wa mijinki wannan kalmomin soyayyan da kalmomin da za su kwantar mishi da rai, to zai je wasu za su koya mishi a waje.
Mm.
Za ka ga yana hira da wata mata, ko da ba matar shi bace, ko da matar aure ce, sai ka ga ya fi ba da ƙarfi da nishaɗi da shauransu akan in yana hira da matarsa.
Mm. Mm. Tabbas.
So kalmar soyayya nan tana da, muka dubi wannan, muka zo muka haɗa lissafe-lissafen gaba ɗayansu, muka ɗauki kashi na farko da na biyu, sunfi na farko da na biyu, sai muga cewa wato kashi 6 cikin 100 su ne wanda suke faɗan kalmomin soyayya tsakaninsu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Kashi 6 kaɗai.
Kashi 6 cikin 100.
Kashi wajen 94.
Saboda haka kashi 94 ba abin da ya haɗa su Kaga bambancin yana da yawa.
Mm. Gaskiya.
Bambanci yana da yawa.
Yana da yawa.
Bambanci ya zama kashi 87 cikin 100.
Mm. Mm.
So ya zami da wannan?
Wai.
Amma kuma a lokacin soyayya, a lokacin aure, ƙarya ta yi yawa.
Eh.
Duk kalmomin duniya da zaka iya faɗan shi ka ja hankalin matar, zaka iya gaya mata.
Eh. Zaka tabbas.
Ita ma duk kalmomin, kuma duk awa ɗaya ko biyu sai ya yi waya ko ta yi waya, sai an yi chatting, sai a kusan kwana ana chatting.
Mm. Mm, abu sosai.
Amma kuma an zo an yi auren, bayan da aka yi auren kuma sai a kwana kowa yana chatting da wani abun daban, ita nata daban, shi nashi daban.
Nashi daban.
In akwai 'ya'yan ma har sun rasa soyayyen da suke so saboda wayoyin sun raba tsakanin tsakaninsu da iyayensu.
Su da iyayensu. Mm. Lalle.
So kalman soyayya tana da kyau,
Na'am.
yana da muhimmanci mutane ka su ji kunya.
Mm. Na'am.
Kakka ji kunyan cewa matarka kana ƙaunanta, kana santa. Kakka ɗauka ai tunda an yi aure, a to da bana son ki na aure ki. A'a, ai ana jaddadawa ne.
Na'am.
Imanin nan da muke da shi na tsakaninmu da Ubangiji ana jaddada shi, ya yana zama tsufa, yana tsufa.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka sai mun zo mun jaddada imaninmu. Shi za ka samu cewa Allah ya kawo mana wasu lokuta da imanin mutum yake ƙara tsayi, ya ƙara yawa, ya yi faɗi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wani lokaci kuma imanin mutum ya sauka.
Eh, lokacin ya ƙasa, na'am.
Yanzu dukkanmu nan mun sani imaninmu yana ƙaruwa watan azumin Ramadan.
Eh, sosai tabbas.
Ashe muna buƙatan abubuwan da za mu dinga jaddada imaninmu. So mu samu abubuwan da za mu dinga jaddada soyayyenmu tsakaninmu da matanmu.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Wasu idan sun ga malami ne mutum da gemu fari da shauransu yana maganar soyayya, ah, ka ji fa tsohon nan fa yana maganar soyayya.
Tsofe tsofe da tsofe tsofe da shi, na'am.
Su sun ɗauka soyayya na yara ne ƙanana.
Mm.
Soyayya tana tsufa ne?
Ba ta tsufa malam, ba ta.
Ba ta tsufa.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake son ka yana son ka, wanda baya son ka baya son ka.
Baya son ka tabbas.
To saboda haka dole sai mun ta jaddadawa.
Na'am.
Hanyoyin jaddada soyayya da shauransu za mu zo nan gaba insha Allah.
To yayi, na'am. To bana kusan a nan da wannan tattaunawa akan soyayya da kuma bincike da alƙaluman da aka fitar akan ta, za mu dasa aya sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Yan uwa masu kallo, abin da ya sauka kenan a wannan zama namu yau, sai kuma a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Insha Allah.
A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, musamman ma Zakariya Thani da kuma Abdullahi Umar, sai Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.